Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Nan da nan waɗannan mayaƙa suka yi wa mahayin ƙawanya. Nan take rabinsu suka zara kibiyoyi suka ɗana a kan baka suka ritsa shi, wasu kuma suka zara takubba. Bisa dole mahayin ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak. Shugaban dakarun ya dube shi da kyau ya ce masa, waye kai kuma ina za ka je? Ba tare da nuna wata alamar firgita ko tsoro ba, mahayin ya murmushi ya ce, ni manzon attajiri Huzul ne, shi ne ya bani umarni na zo nan Darul Uzud na same shi a yau ɗin nan. Ko da jin haka sai gaba ɗayan dakarun suka mayar da makamansu, sannan suka koma gefe ɗaya suka tsaya. Shi kuma shugabansu sai ya mayarwa da mahayin martanin murmushi, sannan ya ce, biyo ni a baya na kai ka wajensa. Take ya juya suka sake nausawa cikin daji. Shi ko mahayin sai ya sakar wa dokinsa linzami ya bi shi a baya. Sai da suka wuce rukuni-rukuni bakwai na 'yan fashi waɗanda adadinsu ya kai mutum dubu-dubu. Kuma dukkaninsu a cikin shigar yaƙi suke, ga tarin makamai na yaƙi kala-kala har da irin wanda mahayin bai taɓa gani ba. Sannan suka ƙaraso Darul Uzud. Darul Uzud wata fada ce wadda aka gina ta da zallar dutsen wuta. Girmanta ya fi na gidan sarautar Sarki Sayan. Haka ma kayan ƙawa da na alatun da ke cikinta sun ninka na gidan sarautar Sarki Saihan sau 10. Suna shiga cikin fadar suka iske ta cike da barori da barori da kuyangi mata iri-iri, baƙaƙe da farare. Kyawawan gaske, tamkar zaɓo su aka yi daga cikin matan duniya, suna ta hidima da kai kawo. Abin haushi shine mutum biyu ne rak a cikin fadar, kuma suna zaune a kan karagar mulki babba, an tara musu kayan ciye-ciye da na shaye-shaye iri-iri na alfarma, babu kalar da babu. Ba waɗansu ba ne waɗannan mutanen biyu ba, face attajiri Huzulu da kuma sarkin ɓarayin nahiyar gaba ɗaya wanda ake kira da suna Ranzalar. Ko da attajiri Huzulu ya hango wannan mahayin an tsaye da shi a farkon ƙofar shigowa fadar, wanda ya rako shi ya kama dokinsa ya sauka ya juya baya, sai miƙe yana murmushi ya buɗe baki ya ce, lale marhabin da Makanu, lallai ina farin ciki da isowarka a kan lokaci, maza ka ƙara sunan gare ni. Kurjin haka sai Makanu ya saki fuska cikin sauri ya ƙarasa wajen su Huzulu. Ko da rake saura ta kuɗu ya ƙarasa wajen, sai zube ƙasa ya kwashi gaisuwa. Huzulu ya taso da sauri ya rungume shi, sannan ya janye jikinsa daga cikin nasa kafin ya kama hannunsa ya ja shi zuwa wata kujera da ke kusa da shi suka zauna. Faruwar hakan ke da wuya sai matan nan suka kawo Makanu abinci da abin sha sama da kala 20 suka ajiye a teburin da ke gabansa. Nan fa Makanu ya shiga cin abincin da abin sha har sai da ya ƙoshi, sannan ya sha ruwan inibi ya yi gyatsa. Ko da attajiri Huzulu ya ga Makanu ya samu nutsuwa sai ya bushe da dariya ya ce, yawwa, yanzu lokaci yayi da ya kamata ka ba mu labarin duk abin da yake faruwa a cikin gidan sarautar birnin Misra da wajenta. Makanu ya yi gyaran murya game da gyara zama ya ce, hali yanzu Gimbiya Lashman ta sa ranar yanke maka hukunci a bisa guduwa da kai daga gidan kurkuku, amma har yanzu shi Sarki Saihan bai san cewar ka gudu ba. Ka sani idan wannan ranar ta yanke maka hukunci ta zo kuma aka zartar da hukunci a fada, to alƙadarinka ya kare, saboda a wannan ranar Gimbiya Lashman za ta tona maka asiri ta faɗi dukkan laifukan da ka aikata a garin na sirri. Hakan zai yi matuƙar zubar maka da mutunci da kuma darajarka. Ko da Makanu ya zo nan wajen a maganarsa, sai jikin attajiri Huzulu ya soma tsuma, zuciyarsa ta rinka ta farfasa kamar za ta ƙone. Cikin tsananin fushi ya miƙe tsaye zumbur ya daka wa Makanu tsawa ya ce, rufe bakinka ko yanzu nan na zarar takobi na sare maka kai. Cikin hanzari Makanu ya sunkuyar da kansa ƙasa ya tsuke bakinsa. Daga nan abin da ya faru sai sarkin ɓarayi ya miƙe tsaye da sauri ya kama kafaɗar attajiri Huzulu ya riƙe shi ce, haba attajiri Huzulu, uban masu kuɗi, duk wani attajiri da masu mulki a ƙarƙashinka suke, jarumi da matsafa duk yaranka ne.
Akan wane dalili wata 'yar ƙaramar ƙwaruwa za ta tayar maka da hankali, alhalin kai ne uba kuma uwa ga duk wani mahaluki a wannan nahiyar gaba ɗaya? Ai tun da wannan labarin ya zo gare mu, ba za mu taɓa barin mutuncinka da kimarka su zube ba. Dole mu ruguza duk shirye-shiryen Gimbiya Lashmin kafin wannan ranar ta zo wacce take son ta kai ka ƙasa. Sarkin ɓarayi ya juya ya dubi Makanu a lokacin da zuciyar attajiri Huzlu ta ɗanyi sanyi. Ya ce, "Ya kai Makanu, ina son ka sanar da ni yau sauran kwana nawa Gimbiya Lashmin ya rage ta yanke wa mai girma attajiri Huzlu hukuncin ƙarshe a fadarta?" Makanu ya ɗago ya dubi sarkin ɓarayi ya ce, "Yau sauran kwana 21." Jin hakan sarkin ɓarayi ya yi murmushi, sannan ya juya ya koma kan karagar ya zauna kusa da attajiri Huzlu. Ya dube shi yana mai dafa hannayensa ya ce, "Ai ta yi kuskure da ta ɗauki dogon lokaci, ina mai tabbatar maka nan da cikar sati ɗaya rak za mu kawo ƙarshen mulkin wannan yarinyar. Sannan kuma za mu kama mahaifinta da hannunmu mu kawo shi cikin kurkukun gidanmu mu ɓoye shi, kai kuma ka ɗare karagarsa ka zauna." Lokacin da sarkin ɓarayi ya zo nan a maganarsa, sai attajiri Huzulu ya ɗan yi murmushi mai kama da yaƙe ce, "Faɗar wannan ƙudurin a baki yana da sauƙi, amma ka sani aikata shi a aikace ba abu ne mai sauƙi ba. Ina mai tabbatar maka da cewa wannan yarinya Lashmin ta daɗe tana tanadi a kaina, ba tun yanzu ba, tun tana yarinya ƙarama. Ban san da haka ba sai da bokayena suka yi bincike a kanta suka gano haka. Duk faɗin nahiyar nan babu wanda ya san sirrina sama da ita, kuma ita kaɗai ta san laguna wanda idan ta riƙe shi to ta gama da ni. Amma riƙe wannan lagon nawa daidai yake da faɗawa cikin wutar da ta shekara tana ruruwa. Ni ma kuma yanzu na gano lagonta, da shi kuma zan yi amfani na hana ta ci gaba da aiwatar da mugun nufi a kaina." Cikin hanzari sarkin ɓarayi ya ce, "Menene lagonta, kuma kai ma menene naka lagon?" Sa'ad da attajiri Huzulu ya zo nan tambayar, sai ya kyalkyale da dariya, sannan lokaci guda kuma ya turɓuna fuska ya ce, "Ya kai sarkin ɓarayi mai fadar Dalul Uzur, kai sanin cewar babban lagon Gimbiya Lashmin shine wannan yaron Amzat wanda take son ta karɓe dukiyarsa daga hannuna. Tun suna yara ita da shi ta kamu da tsananin son sa sa'ad da ya ceci rayuwarta. Amma sai sarki ya shiga tsakaninsu, ya yi wa Amzat sihirin da ya manta da ita gaba ɗaya. Kuskuren da sarki ya yi shine bai yi wa Gimbiya Lashmin irin asirin da ya yi wa Amzat ba, don haka ita bata manta da shi ba. Don haka kullum a cikin begensa take dare da rana. Matakin da ya kamata na ɗauka shine na saka a sato Amzat yanzu a kawo shi nan, sannan na saka a sato wata sarƙa ta musamman da ke wajen Gimbiya Lashmin. Ita dai wannan sarƙa ta Amzat ce, kuma ita kaɗai za ta nuna masa ya tuna da duk abin da ya faru a baya a tsakaninsu da ita. Ni na san sato Amzat daga cikin birnin Misar abu ne mai sauƙi a wajen mutanenka. Ya kai sarkin ɓarayi, ya za a sato sarƙar da ke wajen Gimbiya Lashmin alhalin dare da rana tana wuyanta a daure, kuma ko wanka za ta shiga kewaye ba ta cire ta? Ko sau ɗaya ba ta taɓa cire ta ba tun sanda ta cire sarƙar a wuyan Amzat sa'ad da suna yara a lokacin da aka raba su. Idan na samu Amzat da sarƙa, na samu cikakken lagonta, kuma duk umarnin da na bata dole ne ta bi, saboda za ta iya salwantar da rayuwarta da mulkinta saboda Amzat. Na ji ka tambayi wai menene nawa lagon. Zan iya sanar da kai nawa lagon, amma sai idan kai ma ka sanar da ni naka lagon." Ko da haka sai sarkin ɓarayi ya bushe da dariya, sannan ya rusuna gaban attajiri Huzulu ya ce, "Tuba nake yi ya shugabana, hakika na yi kuskure kuma ba zan ƙara ba. Yanzu ina neman izininka, a yau ɗin nan zan tura zaƙwaƙuran yarana guda biyu zuwa cikin birnin Misira. Mace ɗaya, namiji ɗaya, su ne Imzal da Karimat. Imzal zai sato Amzat, ita kuma Karimat za ta sato wannan sarƙa da ke wuyan Gimbiya Lashmin." Lokacin da sarkin ɓarayi ya zo nan a zancensa, sai attajiri Huzulu ya shiru yana tunani har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Sannan ya miƙe tsaye, ya yi ɗan taku uku, ya juyo ya fuskanci sarkin ɓarayi ya ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.